Annabi salati. Sai mu shiga aya ta gaba. Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu.
الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة، لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Har yanzu Suratul Ahzab sai ta ci gaba da gaya mana hukunci hukunci. Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu, Allah ya ce lalle waɗanda ke cutar da Allah da waɗanda ke cutar da manzon Allah, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah ya la'ane su a nan duniya, Allah ya la'ane su a lahira. Allah ya tsine musu albarka a nan duniya, Allah ya tsine musu albarka a lahira. Wa a'adda lahum azaban muhina, kuma Allah ya yi musu tanadin azaba ta walakanci. Babbar cutarwa ga Allah shine shirka da kuma nasabta mai wasu maganganu da ba su dace ba, kamar a ce Allah yana da ɗa. Wannan babbar cutarwa ce ga Allah, domin Allah bai riƙi ɗa ba, Allah bai riƙi mata ba. Haka faɗin wasu kalamai da ke nuna kamanta Allah da ɗan adam, su ma cutarwa ne ga Allah da manzon shi. Cikin lafuzan da na cutarwa ga Allah, abin da ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa qala Allahu azza wa jalla, annabi sassan ya ce Allah Maɗaukaki mabuwayi ya ce, yu'dhini Ibnu adama, ɗan adam yana cuta mini. Kun ga Allah ya ce innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu, lalle masu cutar da Allah da manzon shi. To yanzu Allah da kai ne ya gaya mana me ya cutar da shi, shine cikin wannan hadisin. Sai ya ce qala Allahu azza wa jalla, Allah Maɗaukaki mabuwayi ya ce yu'dhini Ibnu adama, ɗan adam yana cutar da ni, yasubbu dahara, yana zagin zamani, yana zagin lokaci, wa ana daharu, kuma ni ne lokaci, uqallibul laila wan nahara, nike juya yini da rana. Abin da ke da shine lokaci bai cikin sunan Allah ad-daharu, amma abin da yake nufi sai fassara shi uqallibul laila wan nahara. Don haka babu kyau a ce lokaci ya lalace, zamani ya lalace, irin zamani yanzu babu kyau. Domin me? Domin Allah shi ke juya dare, shi ke juya rana, lokaci na da da na yanzu duk Allah ya yi shi. Don haka cikin cutar da Allah shine cewa lokaci ya lalace ko lokaci ya canza. Don haka sai mu kiyaye, sai mu kula. Duk maganganun da muke faɗi fa ana rubutawa, ba ko waɗanne maganganu ba ne suka kasancewa na ƙwarai. Yanzu irin wannan magana ta yawaita cikin mutane, don shi Imam Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo wannan cikin Kitabut Tauhid, domin abu ne da ke da alaƙa da tauhidi. Ya kasance kana suka addahar, kana suka zamani, kana suka lokaci, wannan yana cikin cutarwar da ake wa Allah. Kamar yadda ni faɗi, cikin wata cutarwa da ake wa Allah shine a ce ya riƙi ɗa kuma bai riƙi ɗa ba. Cikin cutarwar da ake wa Allah a ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne kuma Allah baya da ‘ya'ya. Mushrikan Makka, Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne, Nasara suka ce Isa Almasihu ɗan Allah ne. Mushrikan Makka suka ce Allah ‘ya'ya mata gare su ne mala'iku. Hakanan cikin cutarwar da ake wa Allah a ce baya tadda mutane bayan an mutu. Bayan an mutu alƙawalin da yana tasowa, wannan mafi yawan surorin Makka sun zo su tabbatar da haka. To inkarin tasowa, alba'thu ba'da al-maut, yana cikin cutar da Allah da ake yi. Rashin yadda da gaibi, rashin yadda, kamar yanzu akwai masu cewa babu Allah, akwai masu cewa babu mala'iku, akwai masu cewa babu azabar kabari. Wannan yana cikin cutar da Allah da ake yi. Sai ce innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu, da waɗanda ke cutar da Allah da manzon shi. Cutar da manzon Allah shine jingina mai abin da bai cincince shi ba. In yana da rai, gaya mai wata magana gaban shi wadda yake za ta ɓata mai rai in an gaya mai, kamar haɗa shi da Allah, daidaita shi da Allah, ɗaukar wani haƙƙi na Allah a bashi, ko muna na magana game da shi, kamar yadda Allah ya hana cikin wacce aya da muka za, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Duk yadda ake kiran annabi dole sai ya kasance yana da bambanci da yadda ake kiran wani shi. Yadda ake jingina ma annabi magana sai ya kasance yana da bambanci da yadda ake jingina ma wani magana. Haka nan baya halatta a ɗauki haƙƙin Allah a ba annabi. Wani ya ce ma annabi ma sha Allahu wa shi'ta, annabi ya ce aja'altani lillahi niddan, qul ma sha Allahu wahdahu. Ka sanya ni tamka ga Allah, ka ce abin da Allah ya so shi kadai. Don shi ko kunya annabi ba a kira, ba a ce wani Abul Qasim, annabi yana da rai, a ce ya Abul Qasim.
Domin ya kasance yadda ka kira wani ka annabi ya aza da shi kake, kuma ga wani da wani kake, sai ya kasance a kiran ka babu ladabi yadda kake kiran annabi. Don shi Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Wanda ke kiran ka ta bayan ɗakunan matanka, ta bayan gidanka, mafi yawan su ba su da hankali. Saboda me? Saboda ba hankali ba ne ka kira annabi yadda kake kiran abokinka in ka zo bayan gida kana kira ne. Duk abin da ya shafi annabi ladabi akai. Don shi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna gaban annabi kamar tsuntsu zai hau kansu, saboda yadda ba su motsawa, saboda suke girmama shi. In ya faɗi magana suna girmama shi. Wa idza amaruhu mubtadaru amrahu wa idza tawadda'a kadu yattakiluna ala wudu'ihi. Girmama wanda bai girmama annabi da wanda bai yarda da shi bai ga musulmi suna girmama shi, suna ɗaukaka shi, to yana sa ya shigar da tsoro cikin zuciya tai, ya gane wannan annabin ba kamar sauran mutane ba ne. Don haka cutar da annabi, gaya mai maganar da bata dace ba. Wannan magana da bata dace ba ta kasu kashi biyu. Akwai daidaita haƙƙi ne da Allah, wannan magana ce da bata dace ba. Akwai gaya mai magana da kila kai ba za ka iya gaya ma mahaifinka ba, ba za ka iya gaya ma wanda yake da daraja da kai ba. Kamar yadda Allah ya ce kada ku sanya yadda kuke kira nai kamar yadda kuke kiran sashen ku, yadda sashen ku suke kiran, yadda sashen suke kiran sashe. Don haka annabi sallallahu alaihi girmama shi ake. Cikin cutar da shi, suka gare shi. Yau wasu na suka gare shi, annabi ya auri mata da yawa. To ka a same ka ya kasance mustashriquna, ya kasance Yahudawa da Nasara, ya kasance yan bid'a sun yi maka aiki cikin ƙwaƙwalwa, ya kasance kai ma kana cewa don me annabi ya auri mata da yawa. Cikin sukar da ake wanda yake cutar da annabi ne, magana auren shi da Nana Aisha, ai ya auri yarinya karama, ya auri kaza. Bancin sai su ce ai ya saba ma dokokin ƙasa da ƙasa. Yaushe aka hana zagin annabi? Yaushe aka hana auren yarinya karama a dokokin ƙasa da ƙasa? 1980 wani abu. Yaushe annabi ya yi wancan auren? Shekaru aru aru da suka wuce. Duk waɗanda suka yi iri ne baya duk ba a ga sukar su ba. Su labarin da ake ta ba mu Romeo da Juliet shekara 12, 13, dukkanin shi su daidai suka yi, sai dai zagin da cutar ta kai ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan cutarwa ce ga manzon Allah. Saboda haka manzon Allah girmama shi ake, ɗaukaka shi ake, yadda ake cewa ya fi duk wata halitta ta Allah, cewa a cikin mala'iku ba wanda ya kai shi. Mala'ika Jibril shine babba a mala'iku, sai da aka aiko annabi sannan aka ce mai muta'in thamma amin, sannan ya san cewa shi amintacce ne a can inda mala'iku, inda cikin mala'iku a can malakut na sama. Za ka girmama annabi da rashin cutar da shi wajibi ne gare mu. Kuma an ka cutar da annabi ko aka zage shi ko aka faɗa mai wata kalima, ya kasance kai baka nuna bacin rai ba, to ya nuna cewa kai ma imanin ka bai kai ba, kai ma imanin ka bai kai ba. Wani ya zo ya gaya ma annabi wata magana, ya zagi annabi, sai wasu su yi mai wani abu, sai ka zo kana faɗin cewa wa'annan da suka yi mai wani abu ba su kyauta ba, su yi mai wani abu da bai kyauta ba. Ai kaga abin da ya kamata, duk wanda ya zagi annabi ai a kai shi kotu, ai a kai shi inda shugabanni a yanke mai hukunci. To sai wani ya zagi annabi, sai a yi kuskure, sai ya kasance an yi mai hukunci ba a yadda aka kai shi hannun hukuma ba. Kaga yanzu kuskure guda biyu ne: kuskuren zagin annabi da kuskuren ba a kai shi wajen hukuma ba. Sai ka laɗe ga ɗan ƙarami cikin su, wane ne babban kuskure? Zagin annabi. Sai ka laƙe ga ɗan ƙaramin kuskure, sai ka yi ta shishi ta ƙaramin kuskure, kana cewa shi ne kuskure. Cewa ne kenan wanda aka wa annabi bai shiga cikin jikinka ba. Ya kamata wancan ya kasance shi ya fi shiga jikinka. Ga babban kuskure, ga ƙaramin kuskure, bai kamata ya kasance ka mai da hankali ga ƙaramin kuskure ba. Duk wannan yana cikin aziyar annabi da Allah tabaraka ta'ala ya hana. Sai Allah ce duk masu haka la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, Allah ya la'ane su a duniya da lahira, wa adda lahum azaban muhina, lalle Allah ya yi musu tanadin azaba ta kaskasci. Don haka wiyunka a samu kana yin wata magana ga haƙƙin Allah wadda take cutarsuwa ce ga Allah ko kuma ga haƙƙin manzon Allah. Amma wannan cutarwa ba nan ta tsaya ba, ta wuce nan har ta kawo ga wanda bai kai darajar manzon Allah ba. Sai Allah ya ce wallazina yu'dhuna almu'minina wal mu'minati.
الذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Allah ce wallazina yu'dhuna almu'minina wal mu'minati, wa'anda suke cuta ma muminai maza da muminai mata, bigairi maktasabu, ba tare da abin da suka aikata ba, suke musu kazafe.
Suke tattauna labarinsu, faqad ihtamalu buhtanan, hakika sun ɗoki ƙirin ƙarya, wa ithman mubina, da kuma zunubi bayyananne. Don haka me cuta ma muminai maza da mata? Sai Allah ce bighairi maktasabu, abin da ba su yi ba. Ya kasance kana zargin wane, kana zargin wance, wata tana nan a unguwarku kawai tana wucewa kana zargin ta mazinaciya ce, ba mutuniyar kirki ba ce. Wani yana nan a unguwarku shi ma kana mai irin wannan zargi, kana tattauna lamarin wani. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakassuwa. Cikin su ya ce wa qadhfil muhsanatil ghafilatil mu'minat, da yin ƙazafi da jifar mata katangaggu muminai wa'inda gafalallu ba su ma san abin da ake ba. Zai ta yi shigar da babu kyawu, amma kila wajen wata kanwan mamata ta yi, ko gidan wata yayarta ta yi, ko wani wuri ta yi, kawai sai ka yi mata ƙazafi ka ce ka kaza, ba ta ji ba, ba ta gani ba. Haka nan wani da gafalallen mutum da bai ji ba bai gani ba, ka zo ka dinga tattauna matsala ta yi. Kana a unguwa a gindin bishiya ya wuce, kuna zargi ne da kaza, kuna zargi ne da kaza, wani ana zargi ne da zina, wani ana zargi ne da luwaɗi, wani ana zargi ne da sata, wani ana zargi ne da abin da bai cincinta a ce an zargi mumini ba ko mumina. To duk masu haka hakika sun ɗauki buhutan, sun ɗauki ƙirin ƙarya, wa ithman azima. Wani ma a Makka zai zamna yana ta labarin wa ithman mubina, da zunubi bayyananne. Wani a Makka ma zai tafi maimakon aikin hajji sai ya dinga magana wane, ya dinga magana wane kaza yake yi, gidan wane kaza yake yi, an ce matan wane kaza, an ce mijin wance kaza. Ina ruwan kai da ka je wajen ibada? In ba dai Allah yana son wancan ya samu lada ba, kana can kana dawafi duk kayi zuwa a ɗauke lada tai a baka. Wallahi wasu su samu lokacin zaman Mina lokacin giba kenan, lokacin maganganu kenan. Gidan wane an yi kaza, matan wane an ce ta yi yaji, matan wane an ce ya sake ta, an ce gidan wane ana kes kaza. Kuma duk waɗanda ke sukan mutane irin haka, Allah yana jarabta su da irin wannan abin. Sai ka samu su wanda gare su ya fi wannan tsanani, kuma sai Allah ya fidda shi zuwa ga mutane, kuma sai su dinga faɗin don me za a magana gidana da iyalaina? Kai don me kake magana gidan wani da iyalan wani? Don me za a yi zargina na yi kaza? Kai don me kake zargin wani ya yi kaza? Don me kake zargin wanci ta yi kaza? Don haka kowa ya kame baki ne daga muminai. Allah ya faɗi masu cutar da Allah da manzon shi, yayi magana, yayi musu tanadin azaba ta wulakanci, sai ya biyo da wallazina yu'dhuna almu'minina walmu'minat, da masu cutar da muminai maza da muminai mata, bigairi maktasabu, ba tare da abin da suka yi ba. Mun ta karanta irin wannan a baya. Baya da kyawu, baya halatta ka zo kawai ka samu mumini don an kawo ma ƙara ce an ce yayi kaza, kaddarta kawo ma ƙara ce aka yi, aka ce yayi kaza, makwabci ne ya kawo ma ƙara ce ya ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, kawai sai ka ɗauka ka je cikin jama'a kai ma ka dinga faɗin yayi kaza da kaza. A wannan bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Ka tabbata ka kira shi, in ka kira shi a ce shari'a ka yi musu da shi da makwabci ne, wani yayi kaza, sai ka ɗaga gaba kuma ka dinga faɗi. Wannan ba dattako ba ne. A ce kai musu shari'a, gaban ka ya zo ya yi confessing, ya faɗi cewa ga abin da ya haɗa ni da makwabci na, ko ga abin da ya haɗa ni da matata, ko ta ce ga abin da ya haɗa ni da mijina, sai ka ɗauka gaba ka kai. Wannan ba dattako ba ne. Don shi wayanda suke zuwa sulhun aure sai mu ce musu idan likita yana iya ɓoyewa, bai zuwa ya ce wani ya yi kaza, wani ya kawo min, to ba zai yiwu ni da ka wa'azi in yi muku sulhu ba in zo in ce wanci tacce kaza, in ce wani ya ce kaza, ka san matan wani gidan wani akwai matsala tsakani. In fa kai aka kawo ma kai yi hukunci, kai ne alƙali aka kawo ma, ko kai ne mai sulhu, bale kawai ga shanun talla ka ɗauka kawai ka dinga yaɗawa duk inda ka zauna, wannan bai kyautatu ba. Me yasa muke faɗin haka? Domin da ka zauna wani majalisi ka tashi ba kawo gulmar wane ba, ba kawo gibar wane ba, da ku yi tafiyar mota da wani zuwa wani gari ba ɗauku gulmar wane ba, ko ku yi tafiyar jirgi da wani zuwa wani gari ba ɗauku gulmar wane ba, ko a tafi aikin hajji ko aikin umra a keɓance masauki ɗaya ko mazamni ɗaya a Mina ba kawo gulmar wane da sukan wane ba. Don haka mu ji tsoron Allah mu daina, ashe azaba mai raɗaɗi ake samu. Wallazina yu'dhuna almu'minina wal mu'minati, kuma wa'annan da ke cutar da mu'minai maza da mata bigairi maktasabu, ba tare da basu abin da suka aikata ba. Shi bai yi wannan abin ba da kake cewa, ita ba ta yi wannan abin da kake cewa ba. Sai Allah ya ce faqad ihtamalu buhtanan, hakika sun ɗauki kirin ƙarya, wa ithman mubina, da kuma zunubi bayyananne. Na farko da ke shiga cikin almu'minuna nan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne na farko mu'minuna. Lokacin da aka saukar da wannan aya, wa'anda ke cutar da mu'minai duk duniya babu wani mumini in ba sahabi ba, su da ya mu'minai, don haka su ake nufi.
Don shi Alhafiz Ibn Kathir sai ya ce wa qawluhu, ce wadda Allah yayi, wallazina yu'dhuna almu'minina wal mu'minati, wa'annan da ke cutar da mu'minai maza da mu'minai mata, bigairi maktasabu, ba tare da laifin da suka yi ba, ayyansibuna ilaihim ma hum bura'a'u minhu, ya ce masu nasabta musu abin da ba su ji ba, ba su gani ba, bai yi ba, bata yi ba, kicce ta yi, kacce yayi, a gidan biki ko a wajen majalisar ku ko a makarantar ku ko a Mina wurin aikin hajji ko a waje kaza, ka nisabta mai abin da bai yi ba, kai labari ka je, lam ya'maluhu, ba su aikata shi ba, wa lam yaf'aluhu, ba su aikata shi ba, faqad ihtamalu buhtanan, haƙiƙa sun ɗaukan makansu ƙirin ƙarya, sun ɗaukan makansu laifin ƙirin ƙarya, wa ithman mubina, da kuma zunubi bayyananne. Sai ce wa hadha huwa al-buhtu al-bayyin, wannan shine ƙirin ƙarya bayyananne. An yahki, mutum ya hikaito ya ce haka ne ji ana faɗi, auyan kula ko ya cirato, anil mu'minina, daga mu'minai, wal mu'minati, da mu'minai mata, ma lam yaf'aluhu, abin da ba su aikata shi ba. Don kaka ce ai kai ma ji kai, kaga dai in zaka ba da labarin gidan wane, ai ba kai ka gano ba, in kai ka gano ka kai dan sa ido leƙon gida kake yi, a ciratowa ne, haka ne ji an ce. To in haka ka ji an ce, Ibnu Kathir ya ce ayar da kai take, wanda ke cewa haka ne ji an ce, sai ya kasance ya nakalto shi ala sabilil aibi, ana faɗin wannan ne domin a aibata mutumin, wattanqisi lahum, domin a rage su. Wa min akthari man yadkhulu fi hadha alwa'id, cikin wanda yafi kowa shiga cikin wannan kace, alkafaratu billahi wa rasulihi, kafirai wanda suka kafirce ma Allah da manzanni ne da suke musu kiran ƙarya, suna faɗin maganganun da ba su dace ba. Sai ce thumma rafidatu, sanan rafilawa, alladhina yantaqisuna sahabata, wanda suke suka sahabbai, suke tawaye sahabbai, suke rage musu darajar su, wa yu'ibunahum, suna aibata su, bima qad barra'ahumullahu minhu, da abin da Allah ya barantar da su da shi, wa yasifunahum binaqidi ma akhbara Allahu anhum, suna siffanta su da kishiyar abin da Allah ya ba da labari game da su. Fa inna Allah qad akhbara, haqiqa Allah ya ba da labari, annahu qad radiya anil muhajirin wal ansari, cewa Allah ya yarda da muhajiruna da al ansaru, wa madahahum, Allah ya yabe su. Wa ha'ula'il jahalatu al-agbiya'u, inji Ibn Kathir, ya ce wa'annan jahilai masu wauta, yasubbunahum, suna zagin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yantaqisunahum, suna tawaye musu haƙƙin, suna suka su, wa yadhkuruna anhum ma lam yakun, suna faɗi game da su abin da bai kasance ba, wala fa'aluhu abadan, abin da ba su taɓa aikata shi ba. Fahum fil haqiqati mankusul qulub, su ga haƙiƙa masu juyayyar zuciya ce. Saboda me? Yadhummuna almamduhina, suna suka waɗanda su ne abin yabo, waɗanda su Allah ya yaba. In ka diba Qur'ani, bancin annabawa duk ka ga yabo sahabbai ne ake yabo. Duk inda Allah ya ce qad aflahal mu'minuna, duk sahabbai ake nufi ba. Lokacin babu wani mumini da ga Sa'id bin Musayyab da Hasan al-Basri da wanda suka zo bayan su, su Imamu Abu Hanifa, su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i da wanda suka zo bayan su, su Imamu Bukhari da su Imamu Tirmidhi da wanda suka zo bayan su, su Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim da wanda suka zo bayan su, su Ibn Hajar da As-Sakha da Al-Iraqi da wanda suka zo bayan su, su As-Suyuti da As-Sakhawi da wanda suka zo bayan su, su Shehu Dan Fodiyo da Abdullahi Gwandu da wanda suka zo bayan su har zuwa yanzu. Duk lokacin da ake cewa kada aflahal mu'minuna, ba da su ake ba, babu ɗaya daga cikin su. Duk da wa ake? Da Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman ake. To sai a samu ne yanzu su yake intikasi, su yake ragewa, wanda yake su duk cikin Qur'ani yabo ne ake musu, yabo ne ake musu. Sai ce wa yamdahuna al-madmumina, kuma suna yabon waɗanda su ne abin suka. To ya ce waɗannan su ke fara shiga cikin wannan ayat ta wallazina yu'dhuna al-mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu. Sai Allah ya ce faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Haka mu kiyaye sukan mu'minai maza da mata da abin da ba su aikata ba. Sai hukunci na gaba, sai Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن،
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika. Wannan shine kira na nawa ga annabi cikin wannan sura? Na biyar ko? Na farko ya ƙunshi kai ne, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, wanda ana magana game da shi. Na biyu, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, wannan game da matan annabi. Sai na uku, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Sai na huɗu, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Na biyar kuma wannan, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika, ya ƙunshi matan shi da 'ya'yan shi mata da kuma matan muminai. Duk cikin Qur'ani babu sura da take da ya ayyuhan nabiyyu da yawa kamar wannan. Kamar yadda muka faɗi, farkon surar guda 13 ne, wannan ita take da mafi yawa, sannan Suratul Anfal, sannan Suratul Tahrim ita take da biyu, sannan saura suna da sura guda guda, Mumtahina, Talaq da kuma Suratul Tauba. Don haka wannan ita ke da ya ayyuhan nabiyyu mafi yawa a cikin Alqur'ani. Don haka wannan ita ce ta ƙarshe. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ya kai wannan annabi ka gaya ma matanka, wa banatika, da 'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minina, da matan muminai, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su sanya hijabinsu, su sassauto da hijabinsu. Ya kamata ya kasance matanka da matan muminai da 'ya'yanka mata suna da wannan siffa. Saboda me? Zalika adna an yu'rafna, wannan shi zai sa a yi saurin gane su, fala yu'zaina, ba za a cutar da su ba. In mutum ya ga mace da hijabi da niqabi, to shi kanshi kama kanshi yake da gare ta, shedan kanshi kama kanshi yake da gare ta. Zaka sai shedani ya gefe ta ya gefe. Wannan a ko ina ne da kika samu mata mai cikakken hijabi, mai niqabi, an cutar da ita. Ko masu Islamophobia yana da wahala a ƙasashen Turai, in ta yi cikakkar shiga, kammalallar shiga, to tsoro take ba duk wanda ba muminai ba, tsoro take ba duk wanda ba na ƙwarai ba. Sai Allah ce zalika adna an yu'rafna fala yu'daina, wannan shi ya fisa a gane su, ba za a cutar da su ba. Wa kana Allahu ghafurur rahima, lalle Allah ya kasance bai gushe ba mai gafara ne, bai gushe ba mai rahama ne. Wannan tana ɗaya daga cikin ayoyin da suka yi magana game da hijabi, wayanda malamai suke magana game da su game da hijabi. Me Allah ya ce? Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina. Don shi wasu malamai ke cewa hijabi ba dole ba ne sai ga ɗaya daga uku kawai, ko matar annabi, ko ƴar annabi, ko mumina. Don haka in ba matar annabi kike ba, ƴar annabi kike ba, mumina kike ba, to ba a wajabta miki sa hijabi ba. Domin wannan aya ta nuna su kaɗai aka wajabta mu sa hijabi. Kaga wa hasuna ulaika rafiqa ko? Ai waɗannan su ne abokan tafiya, su ne abokan tafiya wanda ya kamata a ce kin yi ƙoƙari kina cikin su. Ke dai ba mata annabi kike ba yau, ba ƴar annabi kike ba, amma kuma mace mumina kike. Don haka ya kamata ki sa hijabi. Sai wasu ce a'a, ai hijabi shine gyale, abin da aka nufi in kin rufe, ba shi ba ne. Ash-Shawkani cikin Fathul Qadir sai ya kawo wannan ayat, sai ya ce wa min litab'idi na sai ya ce wa min litab'idi, min da Allah ya ce min jalabibihinna, wannan min tana nufin sashen jilbab ɗinsu. Sai ya ce wal jalabib, abin da ake ce ma jalabib jam'u jilbab, shine jam'i na jilbab. Wa huwa thawbun akbaru min al-khimar, shine wani tufafi da yafi mayafi girma. Da haka mayafi ba shine hijab ba. Nan cikin ayar ta Suratul Ahzab da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna, wannan jilbab din ba shine mayafi ba. Me yasa ba shine mayafi ba? Ga yanan wal jilbabu jam'u wal jalabibu jam'u jilbab, abin da aj-jalabib jam'i ne na jilbab. Wa huwa thawbun akbaru min al-khimar, shine wani tufafi wanda yafi mayafi girma. Don haka wanda ake sawa, wa huwa thawbun yastatiru jami'a badanil mar'ati, shine tufafi wanda ke rufe dukkan jikin mace, shi ake ce ma jilbab. Sai ce kama sabata fi sahihi, kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari, min hadithi Ummi Atiya, daga hadisin Ummu Atiya, annaha qalat, cewa Ummu Atiya ta ce ya Rasulullahi, ta ce ya manzon Allah, ihdana la yakunu laha jilbabun, ɗayan mu bata da mayafi, bata da jilbab wanda za ta sa ta je wajen sallar idi. Qala litulbisaha ukhtuha min jilbabiha, ya uwarta ta ara mata mayafinta in za ta je sallar idi. Don haka an ce mata su ta sallar idi, wadda bata da abin nan, sai annabi ce ta ara, kar ta fita da ɗan ƙaramin mayafi, a'a, ta ari jilbab wanda yake yafi mayafi ta fita da shi.
Don shi malamai suke cewa, ya ce qala al-mufassiruna, inji Shaukani, ya yugattina wujuhahunna wa ru'usahunna, wanda zai rufe kansu ya rufe fuskar su. Sanannen abu ne, bayan wannan ayat ta sauka, matan Annabi niqabi suke sawa, suna sa niqabi su rufe fuskar su. Hanna na Aisha radiyallahu anha tace idan muka zo aikin hajji muka yi daidai da maza, muna wajen aikin hajji, sai mu saukar da abin da ke rufe huskar mu. Haka suna sa abin da ke rufe huskar su, amma wajen aikin hajji an hana mace ta rufe huskarta, an hana ta rufe tafin hannunta. Amma duk da haka nan in cikin aikin hajji suka haɗu da maza sukan rufe. Don haka abin da ya fi fita daga cikin saɓani, abin da ya fi fita daga cikin riba shine mace ta sa hijabi, ta sa niqabi, ta rufe fuskarta gaba ɗaya. Amma malamai sun yi saɓani da wasu su suna ganin cewa ba wajibi ba ne, suna ganin cewa rufe fuska da tafin hannu ba wajibi ba ne. To sai wasu suka yi mummunar fahimta daga wannan magana. Cikin wanda ya fi kowa championin wannan magana a wannan zamanin shine Sheikh Nasiruddin Al-Albani, da ya yi Hijabul Mar'al Muslima, Jilbabul Mar'al Muslima, ya yi littafai da ke nuna cewa mace hijabinta na wajibi wanda shi aka wajabta mata shine ta rufe jikinta, ba a wajabta mata ta rufe fuskarta da hannun da tafin hannuwanta ba. Da ya zo ya yi a Raddul Mufhim ciki sai ya ce wa bihi adinullah ta'ala, ni abin da nake yin addini da shi, nake bauta ma Allah, shine mace ta rufe fuskarta kawai. Abinda yake cewa ba wajibi ba ne, da matana da ƴaƴana babu mai fita face rufe da fuskarta, in ji Sheikh Nasiruddin Albani. Ba Sheikh Nasiruddin Albani ba cewa mata su fita babu niqabi ba da fuska sake, a'a, shi abin da yake cewa ba wajibi ba ne, kawai mustahabbi ne. Don shi da ya zo ya littafi na baya sai ya same Ar-Raddul Mufhim alaman ta'assaba wa khalafa wa aujaba lil mar'ati an tastura wajhaha wa kaffaiha wa lam yaktani bi qawlihim innahu sunnatun wa mustahab. Sai ce Ar-Raddul Mufhim, ina raddi na fahimtar suwa alaman ta'assaba, ga wanda ya ta'assubanci, wa tashaddada, ya tsananta, wa aujaba lil mar'ati, ya wajabta ma mace, an tastura wajhaha wa kaffaiha, cewa ta rufe fuskarta da tafin hannunta, walam yaktafi bi qawlihim, bai wadatu da cewar da malamai ke yi ba, innahu sunnatun, cewa sunna ne, wa mustahabbun, da mustahabbi ne. Me yasa ni kawo wannan? Domin ku fahimci cikin malamai babu mai cewa haka nan shine daidai. Kawai abin da suke cewa sunna ne da mustahabbi, wadda ta bari bata saba ma Allah ba, kamar yadda wa'incan ke cewa ta saba ma Allah. Misali yanzu malaman Saudiya fatawar da suke bai, duk wanda ta fito huskar ta buɗe ta saba ma Allah, ta yi babban laifi. Shi kuma cewa kai a'a, ta bar dai wata sunna, ta bar mustahabbi, amma abin da ta yi ba haramun ba ne, bai kai matsayin haramun ba. Amma ni wa bihi adinullah. Wanda ke cewa haka ba yana nufin wai mata ba sai sun sa ba ko mata kar su sa, don shi ce ni da shi nake bauta ma Allah. Kamar Imam Ahmad ne da yake ganin wuturi ba wajibi ba ne, amma ba ya cewa kakka yi wuturi. Ba shawara yake baka ba don malam ya ce maka qiyamul laili ba wajibi bace, sai ya ce ai malam wani ya ce ba a qiyamul laili, sai ka kafa hujja da shi. Kaga wannan qiyamul laili sai kai mai in ka ji wani qiyamul laili yake, ga ma Imam Ahmad ya ce ba wajibi ba ne a qiyamul laili. Azumin Alhamis da Litinin, malam ya ce ba wajibi ba ne, sai kaga wannan azumin Litinin da Alhamis sai ka tsananta mai, ka ce don Allah jika kana azumin Litinin da Alhamis, halan baka san ba wajibi ba ne. A'a, yaba mai akai cewa kakai Allah ya gwada min nima na yi irin shi, domin shine ya kasance daidai. Babu shakka abin da ya fi ga mace shine ta sa ta rufe huskarta da tafin hannuwanta. Su tafin kafarta inda kowa wajibi ne sai ta rufe shi. Babu wani malamin da ya ce yana halatta mace ta bar tafin kafarta ne shi ko sallah ta yi da tafin kafar ta buɗe, to wannan za a ce babu sallarta, ta yi sallah kawai tufafi sun kawo mata ga tafin kafarta ana bari. Don shi dole sai ta sa abin da ko ta yi ruku'i ko ta yi sujuda ba zai ɗage ba, ba zai nuna ta yi sujuda ga ana ganin tafin kafarta a baya ba. In zanin ta bai isa haka, ta sa wata safa mai kauri da za ta rufewa kafin ta yi sallah. Amma ta bar fuskar ta buɗe da tafin hannuwan ta buɗe, akwai malaman da ke gani yana halatta, suna ganin cewa in tabbar fuskar ta tabbar tafin hannuwanta, kawai abin da ta yi ba daidai ba ne, kawai makaruhi ta yi, kawai ta bar sunna.
Amma ba wajibi ba ne ta rufe. Don haka in mace ta fito haka, ba za a yi mata inkari ba, ba za a ce don me ki fito haka ba. To amma illa shine ita ta wa wata inkari don ta sa niqabi ko ta sa hijabi. Bancin waccan ita ta yi abin da duk malamai sun yadda ta yi haka. Wato duk malamai sun yadda, dukkaninsu sun yadda mace ta rufe fuskar ta da tafin hannuwanta daidai ne, dukkanin sun yadda. Amma sun yi saɓani, ta bar tafin hannuwanta da fuskar ta daidai ne ko ba daidai ba ne. Wasu suna ganin cewa makaruhi ɗaya ta yi, abin da ta yi kawai babu zunubi, amma dai bata kyauta ba. Wasu kuma suna ganin abin da ta yi, ta yi zunubi. Don haka ihtiyadi da kewayewa shine kasance ta rufe wa'annan gaba ɗaya. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyi da muke ansawa.
To, alhamdulillah, Allah ya saka mana da alheri. Don yana tambayoyi, yana tambaya guda biyu. Ta farko yake cewa, malam, shi ana dubar nagartar uba kafin a auri ɗiyarsa? Misali, uban na sani, ma'ana mahaifin ta sani yana da kirki, mai riƙo da addini. Shin wannan yana iya sa in kyautata masa zaton wurin neman ɗiyarsa?
Eh, ana haka nan. Zai yiwu mafi yawa an samu mutumin kirki, yakan ana samun 'ya'yan shi mutanen kirki. Kuma ai wajen aure ba ita ɗaya kake buƙata ba, kana buƙata wanda danginta mutanen kirki ne. Akwai hadisi al'irqu dassas wanda bai inganta ba, cewa gado fa abu ne mai shiga. Haka zai yi in ba mutumin kirki ba ne ya kasance ta gado rashin kirki. Inda zaka gane auren ɗiyar dattijo yana da muhimmanci, lokacin da zai kai kana son a tsawata mata. To kaga in dattijo ka aure ɗiyar shi zai tsawata mata, in ba dattijo ba kuma sai ya kasance cewa ka yi ta shiga cikin wahala. Don haka diba shi yana da kyawu, amma ita ma ka diba halinta, don kuma akan samu akasi, a samu mutumin kirki ya kasance 'yar shi ba mutumin kirki ba ce, ko ɗaya daga cikin 'ya'yan shi ba mutanen kirki ba. An samu cikin annabawa, an samu cikin mutanen nagari magabata. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambayar sai take cewa ya taɓa jin an ce Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana a naɗe hannun riga ko na kafa a cikin sallah. Ya ce amma shi yana mancewa wani lokaci, sai yana sallah sai tuna cewa an hana, sai ya walwale hannun rigarsa ya naɗe. Shin hakan babu laifi?
Hadisi ya inganta. Abinda ake nufi a cumuimuye su ake nufi, a cumuimuye su har gashi, cumuimuye gashi ya kasance an haɗe shi gaba ɗaya an riƙe, kamar yadda wasu Laraba da wasu masu gashi da yawa suke yi a baya. Ana son ka saki tufafin naka, in ka yi sujuda su ma su yi sujuda da kai, in ka yi sujuda gashin naka ya yi sujuda da kai. Don haka zai shiga kila cumu mai kafa hannu yake nufi ko wando, ba shi ake nufi ba, amma shi ma in ka sakai lokacin da kake sallah to abu ne mai kyau. Wallahu ta'ala.
Wanda yake cewa ya taɓa aikata wani zunubi a lokacin da ke secondary school, amma so ɗaya ya aikata kuma ya tuba ga Allah, tun lokacin bai sake aikata shi ba. Abin da ya tambaya shi ne, akwai wasu abokansa da ke yi masa izinin cewa yana aikata wannan sabon, sai ya rantse da Allah cewa bai taɓa aikatawa. Shi ne ke tambayar wannan rantsuwa da ya wacce ya taɓa aikata so ɗaya tuba.
Kuskure ce wannan rantsuwar, kuskure ce. Sannan kuma bai buƙatar ya musu rantsuwa bai taɓa aikatawa ba, tun da dai ba su ka rubuta mai lada ko zunubi ba. Cewa tuba ne ya yi tuba na gari ya kasance tsakanin da Allah ne. Don haka bai buƙatar shigowar su ciki. In ka taɓa yin abu baka rantsuwa baka taɓa yi ba, kuma ka san baka buƙatar sai ka rance ma wani baka taɓa yi ba. Wallahu ta'ala.
Sauran tambaya ban gane, amma da kan karanta ne malam zai fahimci abin da sai ko fim ne kalla ko ni. To abin da yake cewa, malam, ina hukuncin auren matar da mijinta ya zama dutse ko matar da mijinta ya zama rago, sannan wace irin idda za su?
Ban sani ba, Allah ta'ala a'lam.
Akwai mamaki.
Ba al'adar musulmi ba ce, ku tsaya ku jiya. Don Allah, kun taɓa ganin wanda aka mai suwa rago, wanda aka mai suwa dutse? Akwai wani bidiyo da yake trending kwanakin nan, Cewa wani limami a Algeria yana sallah, sai wata kyanwa ta zo ta hau jiki ne. Kun ga bidiyon ko? Wata Krista ta yi bidiyo, ta sa shi gehe tana bidiyo. Ta ce wannan yanzu inda coci ne aka ga wannan kyanwar ta zo, da yanzu fasto ya fara cewa duk wanda ya aiko ki zaki koma, ko ya ce wani maƙiyi ne da ya koma kyanwa ya zo. Kaga suke da wannan al'ada, amma mu al'ada mu babu mai da wani ya mai sai dutse ko ya mai sai rago. Babu. Wallahu ta'ala alam. Haka wannan abin ya shafi tauhidi, ku ji tsoron Allah ku daina. Maganar masu tsahi ce cewa an mai da wani rago ko an mai da shi dutse. Ba mai iya mai da wani rago ya mai da shi dutse, da rago da dutse duk halitta Allah ce, wanda ya dan adam shi ya yi su. Wallahu ta'ala alam.
Wannan bayan addu'a yana tabbatar cewa malam, akwai wani askar da ya inganta a karanta bayan sallar nafila?
Eh, sallar nafila akwai askar inda ake karanta ga wasu sallolin nafiloli. Sallar nafila mutlaƙan ba a ƙayyade mata azkar ba, amma akwai addu'a da ta tusgo ana karantawa a sallar duha, akwai addu'a da ta tusgo ana karantawa an gama sallar wuturi. An gama sallar wuturi zaka ji mutane yawa suna astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya zo cikin Sunan Abi Dawuda cewa idan ya gama sallar wuturi yakan ce subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus. Ya zo cikin Sunan Abi Dawud so ɗaya, ya zo cikin Sunan Ibn Majah yana karantawa so uku. Ga na uku sai ya ce subhanal malikil quddus, sai ya ce rabbil malaikati war ruh, ya daga murya da shi. Haka wannan ake karantawa. Ya kamata wani ya tashi wajen da ake tarawihi yi wa mutane wa'azi da wannan, wala Allah za su faɗakantu. Don haka ba istighfari ake karantawa ba, wallahu ta'ala a'lam.
Sai a da tambayar sa biyu ba tambaya ce da yake roƙo da yake cewa yana da mahaifiya wadda yau shekarar ta 1 da ya wata 5 tana kwanci, tana fama da rashin lafiya. Ce to Allah mana yana roƙon a sanya ta cikin addu'o'i.
To insha Allah za mu yi addu'a gaba ɗaya.
Wannan kuma suka ce suna da ƴar uwa wadda aka jarraba, suna zargin kamar asiri aka yi mata, cewa babu mai zuwa neman ta aure, kuma an zo neman ta aure sai ya zan magana ta lalace. Suna magana suka ce dokta muna roƙon Allah, muna roƙonka, muna kusa da aikin da ake na tafsir, Allah a sa mu cikin addu'a da wannan uwa ta mu cewa Allah ya bata miji kuma ya warware, idan ma tana da wani sihiri Allah ya warware wannan sihiri.
Insha Allah za mu yi addu'a duka mun zo ƙarshe. Shikenan. Na farko kafin magana addu'a, ba duk matar da aka zo nema so biyar aka watse wai aljannu ba ne. Da yawa mata da an zo nema so biyar aka watse, zai yi duk biyar ɗin ba su yi mata ba, ko ita ba ta yi musu ba, ko kuma wani hali gare ta. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata a yi checking. Mata sun al'adanci da an zo so biyar, so huɗu, abu na watsewa, sai a ce magani aka yi mata, asiri ne, aljannu ne. Wannan ba daidai ba ne kuma ba dole ba ne. An sanar da ni muna tare da Injiniya Adamu Abdullahi, don haka injiniya zo ka yi muna addu'a kawai, addu'o'i gaba ɗaya da aka roƙa da sauransu, sai ka yi muna addu'a na. Ok, za a nemi a ban fara ba, ban fara ba sai gobe. Ba bayan ku ana neman taimakon marayu yau? To ne sai gobe, to sai gobe. Injiniya bismillah, ba injiniya sai zo yi mana da addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ya saka mana da alheri, ya ƙara mashi fahimta da basira da lafiya, ya ci gaba da amfana shi. Mu kuma da muka saurari wannan wa'azi, Allah ba mu ikon aiki da shi. Yan uwa suka kawo bukatu daban-daban, Allah ya san bukatun su, matsalolin su, Allah ya biya musu bukatun su, ya warware musu matsalolin su. Matsalolin da muke fama da ita da su a wannan ƙasa na rashin tsaro da mishkiloli iri, Allah ya mana maganin su. Allah ya ƙara mana ilimi, ya ƙara mana fahimta, ya ba mu ikon tsayuwa akan tafarkin addinin musulunci ingantacce. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل كلمتك هي العليا إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا إياك